Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Haidar ke cewa mu ma dai mun kusa insha Allahu mu fara hura hanci mu ma. Dariya ma Haidar ɗin ya bata, ita dai ta sani kawai dai yana jaddadawa ne saboda ɗan uwan shi, amma ita yaushe ta kai nan. Haka Haidar ya dinga janta da hira ta ɗan saki jiki, yana bata labarin makarantar. Da yake can suka fara yi shi da Mus'ab kafin daga bisani Khalifan ya fitar da su waje. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Ajiyar zuciya ya saki yana mai da wayar aljihunsa, bai san me ya sha kanshi ba da kukanta har ya buƙaci jinya ta kasance. Hakan nan kawai ya ji yana da buƙatar jin hakan, sai ya sake sauke wata ajiyar zuciya yana duban wani littafin da ta ɗauko ta manta da shi saman kujera. Awa guda suka isa a haka ma don sun tsaya cin abinci a wani gidan cin abinci da ke hanya. Ita kam Aisha har sannan babu abin da ta ci saboda dama can abincin safe ba damun ta yi ba. Haidar na tare da ita har aka gama shigar mata da kayanta. Kulawa ta musamman ta samu daga ma'aikatan da ke kula da hostel ɗin. Sai dai tuni Khalifan ya gama sallama kowa a cikinsu, hakan yasa suke ankare da zuwanta. Sai da komai ya zama normal, ya tabbatar babu wani abu da za ta sake buƙata kamar yadda yayan shi ya umarce shi, sannan ya yi mata sallama. Sanda zai tafi ma dai kamar za ta bi shi, hakan dai ta daure ta juya ta koma zuwa hostel ɗin. Su uku ne a ɗakin, sai dai sanda ta je mutum biyu sun gama shirya kayansu ba sa nan, da alama ma ba ranar suka zo ba. Kasancewarta ita ɗaya a ɗakin ya ba ta dama ita ma ta zauna ta jera komai nata a mahallinsa yadda take da buƙata. Ko da ta gama an kusa sallar la'asar, sai kawai ta kunna gas ta ɗora jalof ɗin sufageti, sannan ta shiga ban ɗaki da ke manne da ɗakin ta ɗauro alwala. A kula ta ajiye abincin bayan ta gama, ta buɗe barandar da ke bayan ɗakinsu ta wanke komai ta tsaftace shi. Ba ta jin yunwa sai kewar gida da ke damunta. Tana gefen gadonta tana ƙarewa ɗakin nasu kallo. Komai neat, gwanin sha'awa. Fata kawai take Allah ya sa musulmai ne masu halin ƙwarai. Sai ta kasa zaman ɗakin. Ta zari hijabi ta zura ta lulluɓe. Ta lalubi makullin ɗakin, ta nufi ƙofa tana duba wayarta. Adiya take son kira, yau kwana 3 ba su samu sun yi waya ba. Kowa yana busy. Ƙofar da aka turo, saura kirista da goshinta, da sauri ta ja baya tana duba mai shigowar. Matashiyar budurwa ce wadda duka-duka shekarunta ba su fi na Aishan ba. Doguwa ce ba ta da jiki, kalar chocolate ce, mai ɗaukar ido da sheƙi. Tana da doguwar fuska da jerarrun fararen haƙoranta. Idanu ta zaro tana faɗin, "I'm sorry sister, sannu, Allah ya sa ban bige ki ba." Murmushi Aliyar ta yi, yanayin yadda take magana kawai ya isa ya gaya maka tana da surutu. "Babu komai, baki same ni ba, alhamdulillah. Ke ce ragowar room partner ɗinmu da baki ƙaraso ba ko?" Ta faɗi fuskar ta ƙunshe da murmushi wanda ke nuna hakan yanayinta yake. Kai Aisha ta gyaɗa, "Eh, thank God, amma na ji daɗi. Ni suna na Halimatu Abdullahi Musa, amma an fi kira na da Hanan. Daga Hotoro nake, sai dai iyayena duka na zaune a Abuja ne. Kefa?" "Sunana Aisha Umar Modibo. Fulani girl?" Hanan ta tambaye ta tana ɗage gira. Dariya Aisha ta yi, yadda nan ɗin bata da wahalar sabo yake bata mamaki. Kai ta gida mata again, "Ki ce na shirya, na kusan koyon fillanci." Tare suka saki dariya gaba ɗayansu. "Well, na tsaye da ke da surutu na ko, na ga kamar fita zaki da alamun uzuri gare ki." Komawa Aisha ta yi da baya ta nemi wajen zama, don zuwa yanzu kuma ba ta da wani sauran dalilin fita. "A'a, zaman shirin ne daman yi min yawa, na ce bari na ɗan fita da na ga yanayin hostel ɗin. No more damuwa tun da na dawo." Ta faɗi still tana murmushi gami da zube jakunkunanta da ke hannunta. "Na je na amshi saƙo ne daga wajen uncle ɗina. Ga wata azababbiyar yunwa da nake ji. Na ce ma ya tausayin ya saya min wani abu, amma ya ƙi." Ta faɗa tana kwaɓe fuska. Dariya Aisha tai tana nuna mata kula ɗin da ta zuba abinci. "Ga abinci can, sai ki ɗiba ki ci." Ido ta fiddo. "Kai, amma kin taimake ni wallahi.
Daman maman Hunaifa nake saka ran idan ta yi riga ni dawowa na samu daga wajenta. To ita ma kin ga shiru, ta ƙarasa faɗa tana buɗe abinci. Ƙamshin ya daki fuskarta sai ta lumshe ido. Tun kafin na ci ma na san za ta yi daɗi wallahi. Sauko mu ci, kamar a ƙoshe fa nake. Ba wani nan sai dai idan ni ma baki so na ci ne. Jin haka ya sanya Aisha ta sako. Hanan ta zuba musu tare suka soma ci, tana ci gaba da jan Aisha da hira. Ita dai kallon ta kawai Aisha take. Tana mamakin saurin sakewa irin na Hanan. Ba ta da bakunta sam, sai dai ta lura tana da kirki matuƙa, tana da hankali, tsafta, sannan uwa uba da ganin ta ‘yar kwalisa ce, wato gayu. Da haka suka gama cin abincin, suna tsaka da wanke hannuwansu aka sake turo ƙofar ɗakin nasu. Wata matashiya ce ta sake shigowa, shigowar ta ya sanya Hanan yin ɗib. Da Aisha suka gaisa sannan ta duba Hanan. Kin dawo, amma ko ki sanar min? Babu buƙatar hakan tun da gashi yanzu kin ganni. Hanan ta faɗa tana miƙewa ta buɗe ban ɗakin su ta shiga. Ta daɗe matashiyar a tsaye, Hanan bata fito ba. Hakan shi ya tilasta mata tafiya. Sai da ta fita sannan Hanan ta fito tana jan tsaki gami da mita. Ita dai Aisha na ji bata ce komai ba. Hakan nan bata tambayi dalili ba saboda ba ɗabi'ar ta bace. Hanan na idar da sallah aka sake knocking. Wata mata ce ta sake shigowa, fara ce ita ma kal da ita, ba siririya bace haka ba mai ƙiba ba. Tana sanye da doguwar rigar material da mayafinta. Akalla za ta girme su Aisha da shekara 4 haka. Hannuwanta rungume da yarinya wadda bata wuce shekara 1 ba. Sai jakar mata da ta ratayo, bayan da security ne mata ɗauke da jakunkuna manya guda biyu. Da sauri Hanan ta miƙe tana faɗi. Oyoyo Hunaifa, ta karɓi yarinyar daga hannun mamanta. Murmushi matar take yi, idanuwanta na kan Aisha. Sannu da zuwa, Aishan ta faɗa ita ma tana murmushi. Yau sanninki, ba uwa muka samu ne Hanan? Waiwayowa ta tana duban Aisha cikin murmushi. Cikon abokiyar zamanmu ne. Masha Allah, da fatan kin zo lafiya, ta faɗa tana zama gefen gadonta. Lafiya alhamdulillah, ta bata amsa tana karɓar Hunaifa daga hannun Hanan. Karon farko yarinyar ta shiga ranta, ta yi kyau cikin overall pink da hula. Su maman Hunaifa, daga cewa yanzu yanzu zaki dawo, sai kuma yanzu aka ganki. Ko dai baban Hunaifa ne ya riƙe ki? Dariya ta ɗanye tana sake hayewa gadonta sosai. Ke dai bari kawai, shi ma yau zai wuce Abuja, sai da na tsaya na kintsa shi tukunna, ta faɗi tana dariya. Ita ma dariyar Hanan ta yi. Kin san yanzu zamani ya canza, idan baki iya tsayawa kin kame mijinki da kyau ba, kina can kin sau baki, wata za ta kame miki shi. Ko ba haka ba kanwata? Ta karasa faɗi tana duban Aisha. Murmushi kawai tai ta gyaɗa kanta a hankali ta furta. Haka ne. Dariya Hanan ta kuma sawa, eh lallai, wallahi kam da gaskiya ki, wallahi maman Hunaifa. Ni fa iya zaman kwana 4 da muka yi da ke ba ƙaramin ƙaruwa na yi ba. Wannan idan na tashi aure gidanki zan zo na tare. Muna miki maraba, amma ki taho da glass ɗin sawa idonki, don mu gidanmu duk bakon da zai zo sai ya shirya. Ihun dariya Hanan ta saki yayin da Aisha ke kallon sa tana murmushi. Abin ya ƙayatar da ita sosai. Haka suka jima suna hira abinsu cikin ɗakin. Daga bisani maman Hunaifa, wadda asalin sunanta shine Raihana, ta yi ƙorafin yunwa. Saurin da take yi ya hana ta tsayawa ta ci. Kula ɗin Aisha Hanan ta tura mata. Dubanta maman Hunaifa tai. A ina kika samu abinci? Ke kam na san ba abin da kika tsana irin girki, bare na ce ke kika yi. Dariya Hanan tai tana cire hijabin sallarta ta mai da rolling ɗinta. Ba uwar mu ce wallahi da ƙoƙari. Ni ma zuwa ne na tadda ta dafa. Sannu fa, na gode, maman Hunaifa ta faɗi tana duban Aisha, wadda ta yi shiru tana mamakin Hanan da aka ce ba abin da ta tsana irin girki. Ita kam sam bata ga abin wahala ko abin gudu a girki ba. Sun jima suna hira tsakaninsu duk baki ɗayansu. Duka baki ɗayansu ‘yan hira ne, idan ka ɗauke Aishar da wani abin sai dai ta yi murmushi kawai. Hakan nan yanayinsu ta ji ya yi mata, kuma bisa dukkanin alamu za ta ji daɗin zama da su. Har wajen 8 na dare suna hirarsu, kowa na baiwa ɗan uwansa labarin ɗan abin da ya shafi rayuwarsa wanda ya kamata ɗan uwansa ya sani. Ita dai Aisha nata surutun kaɗan kaɗan ne. Abin da ya tashi hirar tasu kiran wayar Hanan da aka yi, ta haye gado ta bar su a nan. Daga bisani ita ma maman Hunaifa bayan ta gama lallaɓa Hunaifa ta yi bacci, ta sungumi ta wayar ta haye gado. Sai ya zama Aisha ce kawai ta rage. Ita ma sai ta haye nata gadon ba don ta Da abin yi ba. Likimo tai tana juya wayarta gami da tunanin wanda za ta kira. Daga bisani sai ta gwada wayar Aliya. A kashe ta tadda ta. Tilas ta sauya akalan kiran nata zuwa ga layin Anni. Bugu uku ta ɗaga, muryar ta cike da fara'a take cewa, "Yanzu ba da jimawa ba muka gama maganar kini da su Haidar a wajen cin abinci. Yau gidan duk sai yoye babu daɗi. Khalifa ya wuce, shi ma zai fara tsayawa a Lagos. Rahama ta tafi gida." Murmushi mai sauti ta fitar tana jin kewarsu. "Ni ma nan ba daɗi." Murmushi ita ma Annan ta yi cikin jin daɗi. "To ya za a yi? Ba yadda ban yi da shi ya bar min ɗiyata a kusa ba. Ya ce min can ya fi." Dariya ta yi. "Zan saba ai Anni, insha Allahu. To Allah ya taimaka ya yi jagora. Allah ya haɗa ki da mutanen zama na ƙwarai." "Amin Anni, na gode. Allah ya ƙara girma." ‘Yan mintuna suka ƙara a kan layin, wanda yawanci tana tambayar Annin jikinta da yadda ta yi da ‘yan abubuwan da Aishan ta ɗauke mata. Ta ce haka wani ta lallaɓa ta yi ta haƙura. Wani ta haƙura da yake ba komai take son masu aiki su yi mata ba. Daga ƙarshe suka yi sallama da Anni bayan ta ɗan ja hankalinta kan ta kula da mutuncinta, wanda kusan dai duk kaman tana taya Khalifan ne kishinta. Tsaki ta ja bayan ta gama zazzage ragowar madarar da ta rage a kwali, ta wurgar da kwalin gefe tana masifa da mita a ranta. Idan aka ce maka haka za ka yi rayuwa idan aka ce mata haka za ta yi rayuwa da Hamid, ko da a mafarki ta yi za ta ƙaryata mafarkin. Wannan tafiyar da zai yi babu abin da bai bar mata ba, ya ɗan rage makon nashi kaɗan wanda a da bai wani dame ta sosai ba saboda tana da kuɗi a akawunt ɗinta. Duk abin da take buƙata shi take taɓawa ta siya abinta. To wancan satin da suka yi waya da Daɗi ya yi mata faɗa kan ta rage kashe kuɗi. Ya duba akawunt ɗinta ya ga kuɗinta sun soma yin ƙasa sosai, har yana cewa zai sama mata business ta ringa ɗanyi don bai son almubazzaranci da rashin adani. Ya kawo mata misali da Aisha, wadda hakan yana ƙona mata rai sosai. Ya gaya mata har yanzu babu abin da ta cira a account ɗinta da ya buɗe musu. Tunawa ta yi da ɗaya account ɗin nata da ta buɗe tun tana gida bayan ta tare ta bawa Hamid ajiyar ATM ɗin. Kuɗin cikin account ɗin duk kayan Aisha ne da ake karɓewa, wanda ta sha alwashin sun daina haɗa komai iri ɗaya. Take baiwa Momi ta sa mata ta saka kayanta ta sai a kayanta na saidawa, sai ta karɓi kuɗin, ciki har da wannan sabuwar motar tata da Daɗi ya siya musu iri ɗaya. Murmushi ta saki tana ayyanawa a ranta yau ga ranar plan ɗinta nan. A nutse ta soya kwai guda biyu da ya rage mata da sauran kayan cikin da ta baiwa mai gadi ya kai wa matarsa ta dafa mata ta ɗan ɗumama mata shi. Don mai aikinta tun da Hamidu ya tafiya ita ma ta tafi, shi ya ce mata ta tafi tun da shi ma baya nan. Amfanin zamanta bai ga amfanin zamanta idan yana nan, tunda Asma'un ba ta iya yin komai, bata iya yin komai ba, tunda baya nan ta yi tafiyarta, ita Asma'un ta sanya za ta yi da kanta. Ya gaya mata cewar zai ciri kuɗin aikin kwanakin ba zai bata ba. Tana ji tana gani ta tafin, ba irin ɓacin ran da Asma'u bata yi ba. Ƙarshe Momi ta kira ta yi wa ƙorafi tana kuka, baƙin ciki ya hana Momi magana. Ita kam har ta soma gajiya da jin matsalolin. Ba ranar Allah da za ta fito ta faɗi bata ji matsala daga Asma'u ba, sai dai ɗaiɗaikun ranaku. Wai dama haka auren masu kuɗin yake ne ko kuwa? A'a, ta baiwa kanta amsa. Ko da wasa Aisha ba ta taɓa kiran da ta yi ko da tari da zai nuna cewar akwai wani abu da ke faruwa ba tare da ita mara kyau. Hakan nan ita karan kanta shaida ce cewa bata taɓa wani kuka da Daɗi ba. Hakan nan Momi ke tura mata lantana ta wuni. Ita ma daga bisani da ta gaji da wahala da ayyukan Asma'u da ba sa karewa, ta tsiri ciwon ƙarya, dole aka sarara mata. A nutse ta gama cin abincinta tana jin nishaɗi, za ta ciro kuɗinta ta kashe sabgar gabanta. Don dama tun wancan satin ta rasa ya za ta yi. Za a yi bikin ɗaya daga cikin ƙawayensu, kuma kowace idan bikinta ya tashi gudunmawa ake bata ta ƙasaita. Samanta ta koma ta feshe wanka, bayan ta shirya ta soma duba ɗakinta, don ɗakin Hamid ɗin bai barinsa a buɗe. Ko kasuwa zai fita sai ya garkame abinsa da mukullinsa, bare wannan tafiya ta satuttuka. Cikin sa'a kuwa ta ga ATM ɗin, ba ɓata lokaci ko jiran neman izini ta saka mayafinta ta fice daga gidan. So uku tana tada motar ta ƙi tashi, sai daga bisani ta lura ashe mai ne babu. Haka ta sauka ta ba da 500 aka siyo mata a bakin titi wajen 'yan bumburutu, ta zuba ta tashi motar ta fice. Ta samu layi sosai a ATM ɗin, babu yadda ta iya, haka ta yi ta jira saboda ta ga mafaɗata aka haɗa a wajen har layi ya zo kanta. Sai dai ga mamakinta sai ake ce mata babu kuɗi a akaunt ɗinta. A'a, Ta faɗi cike da maɗaukakin mamaki. Ita ta san kuɗin ciki ya kusan 800,000 da wani abu. Sake maidawa ta aka sake gaya mata haka. Take gumi ya soma yanko mata. "Hajiya, ki yi da jiki don Allah, muna da yawa fa." Cewar wani matashi ɗan ci da zuci da ke bayanta. Ba kuɗi ne a account ɗin nata ba, amma ta zo ta wani faka mota tana yi wa mutane ƙarya ta zo cirar kuɗi. In ji wanda ya fi kusa da ita ya faɗi sanda ta fice daga layin da katin a hannunta. Waiwayowa ta yi da niyyar sille mishi saboda tana ganin a girmanta ta girma a yi mata hakan. Sai dai yadda idanu suka yi mata yawa yasa ta yi hanzarin yin gaba ta faɗa motarta.
Bata tsaya ba sai da ta isa gida, ta faɗa saman kujera ranta na ƙuna, tana so ta yi kuka tana cijewa. To yaushe wai har Hamid ya fidda kuɗaɗen nan bata sani ba. A fusace ta ɗauko wayarta ta nemi lambobinsa. Bugu huɗu aka ɗauka, sai dai maimakon muryarsa, muryar mace ta ji. A zabure ta ɗaga wayar tana dubanta, sai ta ga an yanke kiran. Sake kiran shi tai har ta katse ba a ɗaga ba. Sai da ta sake bi sannan aka ɗaga, wannan karan shine. "Wace 'yar iska ce ta ɗaga wayarka? Au, shi kika kira ni ki ji uwata?" Tunani ne ya faɗo mata, idan ta biye mishi su yi ta idan ta biye shi sun yi ta yi kenan, za ta yi bi babu, gwara ta fara sanin ina kuɗaɗenta suke tukunna. "ATM ɗina na wajenka na ɗauka yau, zan yi amfani da shi, amma babu komai cikin account ɗina. An yi amfani da su," ya ba ta amsa kai tsaye. "Kamar yaya Hamid, me kake nufi?" Ta tambaye shi tana gimtse fuska kamar yana wajen. "Abin da nake nufi na ce miki, na yi amfani da su. Kuɗin nawa Hamid, wannan wani irin abu ne daga baka ajiya zaka ɗauki haƙƙi na ka ci?" "Dakata da Allah malama," ya katse ta ba tare da ta gama faɗin abin da za ta faɗi ba. "Gori za ki yi min ko me? Kar ki gaya min maganar banza. Nawa ni na kashe miki a rayuwa? Nawa kike ci min yanzu? To na cinye, sai ki kwata idan kina da ƙarfi." Yana kaiwa nan ya datse kiran. Kuka kawai ta saki saboda tsabar baƙin ciki da takaici. Nan saman kujera ta zube, duniya mai mata kunci. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Me ta yi wa Hamid yake saka mata da wannan abubuwan? Haka ta dinga kwalla tana tambayar kanta. Cikin sati 3 ta soma gane kan abubuwa na cikin makarantar, yanayin rayuwa da bambancin muhalli, yanayin jama'a kala-kala, bambancin halaye, ɗabi'u, jinsi da kuma yare. Ta fannin abokan kwananta kuwa sai san barka, dukkaninsu mutanen kirki ne kamar yadda take addu'ar Allah ya haɗa ta da nagari. Hanan matashiya ce wadda za su yi shekaru ɗaya, haifaffiyar Kano, sai dai iyayenta na zaune a Abuja saboda yanayin aikin gwamnati da babu inda baya kai mutane. ‘Yar gata ce sosai, kasancewarta ita ɗaya ce mace cikin yaran da mamanta ta haifa. Tana da ilimi, nutsuwa da kuma kamun kai, tana da surutu, sauƙin kai da saurin sabo da jama'a. Ba ta son mace mara kamun kai, mara tarbiyya ko kintsi. Yanayin rayuwar da take ciki mutane da suke a waye, uwa uba gata bata rasa komai ba sai ta zama 'yar ado, 'yar kwalliya. Hanan ba dai wayewa da gogewa ba. Baya ga tsafta, ba ta da son kwalliya da kyale-kyale na mata. Duk wanda ya santa a haka ya santa. Hanan na da saurayinta Abubakar Sadiq wanda aka riga aka yi musu baiko da shi, aka saka musu rana shekara guda, wato shekara mai zuwa kenan. Suna matuƙar son juna irin soyayyan nan mai tsafta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.